الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب حديث أهل الكتاب. Babin da ya zo dangane da maganganun ahalil kitabi kenan. In suka faɗi magana, ya za a yi? Karba za a yi kokin karɓa za a yi? To ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. قال الشيخ الحسين بن مسعود رحمه الله: قال أخبرنا أبو سعيد عبد الله بن أحمد الطاهري قال أخبرنا جدي عبد الصمد البزاز قال أخبرنا محمد بن زكريا العذافري قال حدثنا إسحاق الدبري قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري قال أخبرني ابن أبي نملة الأنصاري أن أباه أبا نملة الأنصاري أخبره أنه بينما هو جالس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءه رجل من اليهود. Yana zaune wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani mutum ba Yahuda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan ko. Wa murra bi janazatin, aka zo aka shige da wata janaza. Faqala, sai wannan ba Yahudan ya ce, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, hal tatakallamu hadhihi aljanaza? Ya Muhammad, wannan gawar, wannan janaza tana magana? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahu a'lam, Allahu a'lam. Faqala al-yahudi, sai ba yahudan ya ce, innaha tatakallam, tabbas tana magana. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma haddathakum Ahlul kitabi fala tusaddiquhum wala tukazzibuhum. Abinda Ahlul kitabi suka fada muku, kada ku karyata su, kada ku gaskata su. Wa qulu, abin da za ku ce sai ku ce, amanna billahi wa kutubihi wa rusulihi, mun imani da Allah, mun yarda da Allah da littafansa da manzannansa. Fa in kana batilan lam tusaddiquhu, in ƙarya suka fada ai dama ba ku gaskata su ba. Wa in kana haqqan lam tukazzibuhu, in kuma gaskiya suka fada ai ba ku karyata su ba. Sallallahu alaihi wa sallama. Ba ran da zaka tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fada rami, yana faɗa maka abin da yake shine daidai kenan ko. Wa hadha aslun fi wujubi at-tawaqquf amma yushilu min al-umuri wal ulumi. Yace wannan an fahimta ko, wannan asali ne na abin da yake akwai rikici a ciki sai at-tawaqquf. Eh, sai ce wa qad yatawaqqafu, ba haka ya faɗa ba mai 20 ba. Eh, in abu ya zo kada ka yi gaggawa ka ce eh ko a'a, sai ka yi tawakkufi, sai ka yi tunani, sai ka yi bincike, sai an samu mafita tukun sai a faɗa. An fahimta? Eh, abin da ya kawo matsaloli cikin yanzu shine malami abin da bai gano ka ba kana son ka ba da fita a yi magana a ci, sai an zo an tambaye ka, kuma mai shi ya cancanci ka bashi jawabi, wani irin jawabi ya kamata ka bashi. Amma da an rubuta takarda an kawo ko menene shiri aka yi da ana dausayin musulunci cikin rediyon Kano ne ko? Da Malam Sani Shu'aibu Mutara Atamma suna yi. Ya zo, malam mun ne muna zaune ni da kadin mijina a gida, mijina ya tafiya sai kaza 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 kaza, shi kuma su karanta shi su faɗa. Na ce wannan maganganu da ake rubuto muku daga Sabon Gari ake rubuto muku su. An san yadda ake zaune kenan cikin birni. Da kun karanta wannan sun ji, ko yana Lagos ne ko Abuja ya ji irin wannan maganar sai hankalin shi ya tashi, shi ma haka suke zaune a gidan da shi da ɗan uwansa ne, da shi da menene da menene. Na ce wa'annan maganganun ba za a karanta su ba a cikin jama'a, ba kowace fatawa ce ma za a fada a cikin rediyo, a cikin talabijin ko rediyo ko cikin abin nan ba fa. Eh, akan me ba kowace fatawa za a faɗa ba, saboda mufti yana da iko, yana da dama ya kalli mas'ala ya fitar mata, ya samu mata mafita. Ba lallai ne sai kowa ya ji ba. An fahimta? Mas'ala ce ga yadda Tunda matsala ba nassi da yake kanta ba, ijtihadi ne. Malamai sun yi ijtihadi, sun tafi kan kaza kaza kaza. She wani hali ya zo na kana ganin wannan matsalar in aka tafi kan wancan ɗin matsala za ta lalace gaba ɗaya. To yana da dama ya ɗauko ya yi ijtihadi, ya ba wannan fatawa, je ka kai kaza, je ku yi kaza. An fahimta? Shi yasa mai shi za shi je ga fatawar da aka ba shi je yi abin nan shi. Amma da an kawo ba a tambaye ka ba ka faɗa, da an ga magana ci an ji magana ko ƙarya ake yi, sai hankali ya tashi, wannan je fatawa, wannan suna cin karo da juna. Sai fatawa ta zama ba ta da kima, malamai suka zo ba su da kima, abin da suke faɗa ba shi da kima. An fahimta? Ka isa ka je wajen, ka isa ma Imam Malik ya amsa maka, sai ka isa. Sai ka isa, tunda karatu ma a wajen shi sai ka isa. Amma yanzu kowa yana so a tara mishi ne su Allahu akbar, babban malamin mu rahimahu hafizahullah, babban kaza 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 kaza. Eh, me haka da Allah? Ma hadhihi albid'a ya umma, ba haka ake tafiyar da al'amari ba. Eh, ga masu son su ji karatutukan malaman mu na Ahlus sunna. A'a. Duk wannan ba hanyar da ake bi ne. Wannan sunnan shimfiɗa ta aka yi kuka zo kuka tarar ba, da a ce yadda kuke haka aka faru, wallahi da ba a kai nan ba, da ba a kai haka ba wallahi. Yasa a tafi a hankali, a bar sunna tana da kwarjininta da darajanta da mutuncinta. Shine abin da ake buƙata. Baka da buƙata ka ce mu ahli sunna, a'a, mu musulmai ne, dukka kowa musulmi ne. Ahli sunna ɗin nan ayyukan ku shi zai tabbatar da ku ahli sunna ne. Amma mu ahli sunna, wace sunna, wace sunna? Sunna annabi da manzo da sahabbansa, ko kuwa a'a sunna ku da kuka kirkiro? A in ba haka ba, me yasa manzo Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur? Sai ce bi sunnati, bai ce bi sunna, bai ce bi sunnati, sunnata ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya zo ya kirkiro rabi, duk wanda ya zo ya kawo rabi ya ce sunna, ya ce a'a, ba lalle ba ne sai ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sannan ya zama alaikum bi sunnati. An fahimta? Fala yuqda fihi bi jawazin wala butlanin. Abin da ya zama iskali na ciki, kada a yanke hukunci da iko a'a. Wa ala hadha kana salafu, akan haka salaf suke. Wa qad su'ila Usmanu an al-jam'i bayna al-ukhtayn min milk al-yamin. Sayyidina Usman da lokacin kafin addinin musulunci, mutum sai auriya da kanwa duk ya aje su. Da addinin musulunci ce ya zo sai aka canza, ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa, ba shari'a ta haramta ba kenan. To sai aka zo aka ce Sayyidina Usman, ai shari'a ta hana aure ne, in kana mallakar su bayan ka ne kuma fa zaka hada su. Kala sai ce ahallathuma ayatun wa harramathuma aya. Yace wata aya ta halatta, wata aya ta haramta. Wa lam yaqdi fihi bi shay'in, bai yanke hukunci ba. Wa qata'a aliyun bi tahrimihi. Sayyidina Ali ya zo ya ce a'a, haramun ne. Wa ilaihi zahaba ammatul fuqaha, abin da manyan malamai suka ciki kenan. Walau haddasa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama man huwa muttahamun fi hadisihi, wanda ake tuhumansa a cikin maganganunsa, hadisinsa, in ya zo ya kace ya kawo riwaya ce daga manzo Allah fa fala yusaddaq, ba za a gaskata shi ba, wala yu'malu bihi, ba za a yi aiki da shi ba, li'annahu dinun, saboda addini ne. To wannan da ya zo ya faɗa din ana shakkan shi a cikin maganganunsa, saboda yana ƙarya a cikin maganganu, a cikin hira, a cikin menene, ba shi da gaskiya, ba shi da amana. In an ba shi amana ci yake yi, ba haka ba ne ba? Eh. Walau haddathahu thiqatun wa fi isnadihi rajulun majhulun la yajibu al-amalu bihi. Ko da wanda ya baka wannan hadisin thika ne, amma cikin sanadin akwai mutumin da yake majhulu ne. Majhulu imma jahalatu ainin aw jahalatu abin nan, jahala guda biyu ne. Sika ne yake ba, amma cikin sanadin akwai majhul, akwai majhulul hal da majhulul ain. An fahimta? To ya za a yi?
La yajibu al'amalu bihi, ya ce ba wajibi ne ya aiki da shi ba. Wala yukazzibuhu sarihan, ba zai karyata maganan ba fili fili. Li'anna al-majhula qad yakunu salihan li hadith ahli al-kitab, ya ce saboda majhuli ai ba san shi, bai yiwuwa ya zama mutumin kirki ne ran da aka gane shi aka san shi ba. Bal yaqulu huwa da'ifun laysa biqawiyyin wa ma ashbahahu. Manya manya maganganu yake kawowa ba. Eh. قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد ابن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا علي بن المبارك عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال كان أهل الكتاب يقرؤون التوراة بالعبرانية. أهل الكتاب يهودا كان سنة كرنت التوراة عبرية ويفسرونها بالعربية لأهل الإسلام, سفسر ما مسلمي دلاربتي دون سجي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيما الله صلى الله عليه وسلم يتشي مسو لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم, kada ku gaskata su, kada ku karyata su. Wa qulu, to me za a ce ku ce amanna billahi wa ma unzila. Shikenan, ai ka fita kenan ko? Eh. Hadha hadithun sahihun. Wa qala Ibn Abbas, habrul umma Abdullahi dan Abbas ya ce, kaifa tas'aluna ahlal kitabi an shay'in, dan me za ku tambayi Ahlul kitabi dangane da ko menene? Wa kitabullahi baina azhurikum mahdan lam yushabba, littafin Allah kuma na hannunku sabo, ɗimi-ɗiminsa bai tsufa ba. Wa huwa ahdathul akhbari billahi, shine ƙarshen littafin da Allah ya saukar. Wa qad akhbara Allah an ahli alkitabi annahum katabu kutuban bi aydihim, alhali ko Allah ya ba da labari cewa ahli kitabi fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa wailul lahum mimma wa wailul lahum mimma faqalu, sai suka ce hadha min indillahi wa baddaluha wa harrafuha an mawadi'iha. قال أخبرنا محمد بن الحسن قال أخبرنا أبو العباس الطحان قال أخبرنا أبو أحمد محمد بن قريش قال أخبرنا علي بن عبد العزيز قال أخبرنا أبو عبيد القاسم ابن سلام، ابن سلام أو سلام سلام قال حدثنا هشام قال أخبرنا مجالد عن الشعبي عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم حين أتاه عمر. سيدنا عمر يزوج من الله صلى الله عليه وسلم فقال شيء inna nasma'u ahaditha min Yahuda tu'jibuna, ya ce muna jin maganganu wajen Yahuda, maganganu suna birge mu, suna yi mana kyau. Afatara an naktuba ba'daha, ya manzo Allah kana ganin mu rubuta wa'ansu su? Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amutahawwikuna antum kama tahawwakatil yahud wan nasara, rudaddu ne ku kamar yadda yahudu da nasara suka rude. Laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyyata, laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyatan. Ji'tukum biha alkinaya raji'atun ila madha? Eh? Laqad ji'tukum biha, ba kwa jin larabci ne? Eh. لو كان القرآن بالحديث سيقول بهما، لو واحد يقول به. لقد جئتكم بها بيضاء أي الملة، الملة البيضاء نقية، ولو كان موسى حيا ما وسعه إلا اتباعي. زكتي هذا الحديث في سنده ضعف. قوله أمتهوكون أي متحيرون أنتم في الإسلام، ديموا kuka shiga a cikin musulunci. La ta'rifuna dinakum hatta ta'khudhuhu min al-yahudi wan nasara, ba ku san addinin ku ba sai ku je wajen yahudu da nasara kuna ɗauka kuna karɓa, ba ku san addinin ku ba. Wani zuwan Sheikh Mukhtar a cikin Madina ya ce za shi kasan Ingila ya yi takhassusi, ya yi PhD a game da Imamu Malik. Ya ce kana cikin Madina kasan Imamu Malik, sai ka je kasan Turawa shine za ka je ka yi rubutu game da Imamu Malik. To fitina ce ta samu mutane, sai ka je ka bi musu abin da suke so, shi su baka certificate.
Sai su dagula ma ƙwaƙwalwa, sannan su baka abin da kake so, su baka certificate, su karfafi bayan ka, su ce a baka aiki. Duk inda ka je kana da kwarjini, ai daga kaza ya fito, daga Sorbonne ya fito, daga Oxford ya fito, daga ya karatu inda ya je karatu kenan. Ba komai sai rudu, ba komai sai rudu. Duk abin da ya kauce ma littafin Allah da sunnar ma'aiki, wallahi rudu ne. Eh, jitukum biha bayda naqiya, gashi ba ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, kitab Allah wa sunnati. Wa qawluhu bayda naqiyatan arada al-milla. لذلك جاء التأنيث كقوله سبحانه وتعالى: وذلك دين القيمة، أي تفسير الملة القيمة الحنيفية. وروي أن كعب الأحبار جاء إلى عمر بمصحف. Aka rawaito cewa Ka'ab al-Ahbar ya zo wajen Sayyidina Umar bi mushafin, فقال: يا أمير المؤمنين، في هذا التوراة أفأقرأها؟ وأن التوراة إن كرنت. فقال: إن كرنت التوراة. أي باش سونا وأن التوراة إن كرنت. Don kasan sun fi kowa ƙwaƙwalwa da tunani fa. Bai ce eh ba, bai ce a'a ba, sai ya ce me? In kunta ta'lamu annaha at-tauratu allati unzilat ala Musa yawma turi Sina'a faqra'aha, wa illa fala. Wai me kenan? Wai me yake faɗa? In kunta ta'lamu in annaha at-tauratu allati unzilat ala Musa. Don ka ba shi sunan attaura ba ya nuna cewa shi ne attauran da aka saukar ma Annabi Musa. Don kowa na iya ba komai suna, ba haka ba ne ba? Shi yasa manzo Allah ce bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina. In ka tabbatar da wannan attauran da aka saukar ma Annabi Dur Sina'a, ka karanta. In baka da tabbas, ka shiru, kar ka karanta. Wa'annan da hankali suka fi kowa ƙwaƙwalwa da tunani da ilimi da albarka. Yaushe za ka zo kana su ka zo kai ka samu albarka ko buƙata ka ta biya? Matsaloli ne guda biyu ba za a daina ba har abada, kuma ba za a taba cin nasara ba har abada. To yaushe za ka bata? Babu fadlil ilmi, babin da ya zo na bayanin falalan ilimi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wallazina utul ilma daraj yarfa'u Allahu allazina والذين أوتوا العلم درجات. محل الشاهد والذين أوتوا العلم، فضلا علمي كده. وقال الله سبحانه وتعالى: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك. وقال الله تعالى: نرفع درجات من نشاء، نرفع درجات من نشاء. أين محل الشاهد في العلم لهذه الآية؟ فقال الإمام مالك، فسرها إمام مالك بالعلم. قيل له: من حدثك بهذا؟ إمام مالك فدا باتي إنا كسامونا. نرفع درجات من نشاء، muna ɗaukaka darajar wanda muka ga dama. Da me? Sai Imam Malik, kala Malikun bil ilm, da ilimi. Kila lahu, sai aka ce ma Imam Malik: man haddathaka, ina ka samu wannan? Qala za'ama zalika Zaid ibn Aslama, ya ce daga Zaid ibn Aslam. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala: falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din, liyatafaqahu fi ad-din. Mahallu shahid kenan ko? Wa qala Allah: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna. Hadha mahallu shahid wadih, alaysa kadhalik? قال أخبرنا أبو القاسم عبد الكريم ابن هوازن القشيري قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك ابن الحسن الإسفرائيني قال أخبرنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق قال حدثنا الحسن بن علي بن عفان العامري قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب الآخرة.
Wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya sawwaka ma wanda ba shi da shi, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, shi ma Allah zai hore masa, zai sawwaka masa duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wa man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman, duk wanda ya shiga hanyar da yake neman ilimi, mana duk wanda ya je neman ilimi, duk wanda ya shiga almajirci, ba roko ko bara ba fa, almajirci neman ilimi, muhajiri ne ai. Duk ko kai ko yanzu aka ɗauki ga aka yi ka Ingila ka je kai karatu, kai almajiri ne, muhajiri ne, ka kaurace ma ƙasar ka je karatu. Dukkan su wayanda suke wannan maganganu ba wanda ya karatu gidansu, sai da aka aika su ABU, BUK, kasan waje, aka biya kuɗin kasa suka je suka karatu. Su ma almajirai ne, almajirai masu gata. Ba haka ba ne ba? Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ilimi fa, ilimi na addinin musulunci, na fikihu, ka san Allah, ka san tauhidi, ka yi ibada, ka bauta wa Allah shi kadai, ka kadai ta Allah cikin ibada, to shine ka shiga hanya zuwa aljanna kenan. Wa majtama'a qaumun fi masjidin min masajidillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina. An fahimta? Ba za su taba zamuwa cikin masallaci, cikin masallatan Allah ba, suna karanta alkur'anin Allah, suna darasan alkur'anin Allah ba, illa nazalat alaihimus sakina, sai Allah ya sauka musu nutsuwa. Wa ghashiyatuhumur rahma, jin kai ya rufe su, ya lulluɓe su. Wa haffat bihimul mala'ika, mala'iku kuma su kewaye su. Wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah kuma ya ambace su a malakutu samawat. Sa'annan sai ce wa man batta'a bihi amaluhu, duk wanda aikin shi ya jinkirtar da shi, lam yusri' bihi nasabuhu, dangantakarka ko kai dan wane ne, ko waye ubanka, ko su wane ne, ba zai daga ka ba. Aiki ke daga mutum. Eh, aiki ke daga mutum. Haka aka ce idza iftakharta bi aba'in lahum sharafu qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu وليس الفتى من يقول كان أبي إنما الفتى من يقول ها أنا ذا. أليس كذلك؟ هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن أبي معاوية عن الأعمش. قوله تنزل مالا زي زو يسوك أمانا الكورين دايكو. قوله نفس عن مؤمن أي فرج عنه، فرج عنه. يقال نفس ينفس تنفيسا ونفسا، كما يقول فرح يفرح تفريحا وفرحا. ما لا يقول في اللغة. قوله بطأ به عمله بتشديد الطاء، وبطأ أبطأ بمعنى وهو ضد الإسراء. ما هو ضد الإسراء؟ البطء، جنكري. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد ابن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد ابن عبد الجبار قال حدثنا حميد ابن زنجوية قال حدثنا محاضر ابن المورع عن الأعمش رضي الله عنه بهذا الإسناد مثل معناه. وزاد سيكاري cikin riwaya sai ce wa man satara ala muslimin, duk wanda ya rufa ma musulmi asiri, satara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, shi ma Allah zai rufa masa asiri duniya da lahira. Qawluhu haffat bihimul mala'ika ay ahatu bihim, su kewaye su. Wa minhu qawluhu wa taral mala'ikata hafina. Ai ta la'akari malam manyan lokaci zai koma da kai cikin alkur'ani, abin da hankalinka bai kai ba ko. Min haulil arsh ay muhdiqina bihi, sun kewaye su. Wa qawluhu wa hafafnahuma bi nakhlin, suratul kahf, ay ja'alna an-nakhla mutifan bihima, kewaye su. Qala malan ya sauƙi hakkin alkawarin da yako. قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو علي الحسين ابن أحمد ابن إبراهيم السراج قال أخبرنا الحسن ابن يعقوب العدل قال حدثنا محمد بن عبد الوهاب الفراء قال حدثنا جعفر بن عون قال أخبرنا عبد الرحمن ابن زياد عن عبد الرحمن بن رافع عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بمجلسين في مسجده. Manzo Allah ya cikin masallacin shi yana shigewa sai ga majalisi guda biyu. Ahadul majlisaini yad'una Allah, ɗayan majalisan suna roƙon Allah, suna addu'a, wa yarghabuna ilaihi, suna roƙon Allah ya ba su abin da suke so. Wal akharu yata'allamuna al-fiqha wa yu'allimunahu, ɗayan majalisin kuma suna karatun fikihi ne, suna karantar da mutane. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kilal majlisaini ala khairin, duk waɗannan majalisai guda biyu suna akan alkhairi suke. Wa ahaduhuma afdalu min sahibihi, ɗayan majalisa guda biyu ɗin yafi ɗayan. Amma haula'i fayad'una Allah wa yarghabuna ilayhi, wa fi riwayatin in sha'a atahum wa in sha'a mana'ahum. Yace waɗannan suna roƙon Allah ne. Wa amma haula'i fayata'allamuna al-fiqha wa yu'allimuna al-jahila, wa'annan kuma suna koyon ilimi ne, suna karantar da jahilai. Fa ha'ula'i afdalu, nassun qati'un fi mahallin niza. Wa inna ma bu'ithtu mu'alliman, wa inna ma bu'ithtu mu'alliman. Thumma jalasa fihim, sai zauna inda ake karatu. قال وأخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا إبراهيم ابن عبد الله الخلال قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن عبد الرحمن بن زياد بن أنعم بهذا الإسناد وقال أما هؤلاء فيدعون الله ويرغبون إليه فإن شاء أعطاهم وإن شاء منعهم. قال محمد بن إسماعيل عبد الرحمن بن رافع التنوخي سمع عبد الله بن عمرو في حديثه بعض المناكير. A cikin riwayoyi hadisansa akan samu manakir a ciki. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا أبو الطيب سهل بن محمد بن سليمان قال أخبرنا أبو علي حامد بن محمد بن عبد الله الهروي قال أخبرنا محمد بن يونس القرشي قال حدثنا عبد الله بن داود قال حدثنا عاصم ابن رجاء ابن حيوة قال حدثني داود بن جميل عن كثير بن قيس قال كنت مع أبي الدرداء في مسجد دمشق. Yace na kasance tare da Abu Darda a cikin masallacin Dimashqa. Faja'a rajulun faqala, sai wani mutum ya zo ce ya Abu Darda'i, ya kai Abu Darda'i, inni ji'tuka min madinatin rasuli sallallahu alaihi wasallama, ni na zo maka ne daga madinatin rasuli sallallahu alaihi wasallama, daga madinan annabi sallallahu alaihi wasallama. Don Madina da sunanta Yathrib, ala haddi kawai ibn Kais ka jirmati nakhlin aw ka jannati Yathriba, ka ce gonakin kasan Yathriba ne. Da yake kalman Yathriba din la tathriba alaikum al-yawma la lauma, alaysa kadhalik? To akwai kalma ciki wacce bata dace ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, shi ta zama Madinatul Munawwara, ita zama al-Madina al-Munawwara. Wani malami ya ce in ka ce mata ma al-Madina al-Munawwara baka ba ta hakkinta ba, saboda duk kasan da musulunci ya shiga sunan shi munawwara. Ka ce Kano munawwara, Katsina munawwara, duk kasan da addinin musulunci shiga ya zama munawwar. To yaya za a yi da Madina? Suka ce Madinatun Nabi Rasul, sai ka danganta ta da manzon Allah, to shi ne ka ba ta darajanta kenan. To shine nan Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fi hadithin balagani annaka tuhaddithu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace daga Madina na taso na zo wurin ka Dimashq, saboda wani hadisi na je an ce kai ke ba da shi, kai ke karke karantar da shi. Mutum ya tashi Madina ya je Dimashq, ya je saboda malamin da yake da wannan hadisin ya koma Dimashq. Qala, sai ce Ma kanat laka hajatun ghayru, babu wata buƙata da ta taho da kai sai wannan kawai. Qala la. Qala wala ji'ta litijarati, ba kasuwanci ne ya kawo ka ba? Qala la, ya ce a'a. Wala ji'ta illa fihi, ba abin da ya kawo ka sai wannan abin kadai hadisin. Qala na'am, ya ce eh. Qala fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce saboda ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man salaka tariqa ilmi, duk wanda ya shiga hanyar neman ilimi, sahalallahu lahu tariqan fi turk min turkil janna, Allah zai hore maka hanya cikin hanyoyin aljanna. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha ridan li talibil ilm, wa inna as-samawati wal arda wal huta fil ma'i latad'u lahu, wa inna fadla al-alimi 'ala al-'abidi ka fadli al-qamari ala sa'ir al-kawakibi laylatal badri. Al-ulama'u hum warathatul anbiya'i, innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, wa innama warrathu al-ilma, faman akhadha bihi faqad akhadha bihadhin wafirin. هذا حديث غريب لا يعرف إلا من حديث عاصم بن رجاء ابن حيوة. وأبو الدرداء اسمه عويمر ابن عامر الأنصاري، نزل الشام، ويقال اسمه عامر بن مالك، وأويمر لقبه، ويقال عويمر بن زيد بن قيس ابن أسد بن عامر ابن الحارث ابن خزرج، معنى الخزرج متى مدينة كنا. توفي قبل خلافة عثمان بسنة، يقال سنة 32، وقيل توفي في خلافة معاوية. قوله وإن الملائكة لتضع أجنحتها، قيل معناه أنها تتواضع لطالب العلم توقيرا لعلمه. Wai mala'iku suna tawadu'anci saboda girmama ilimin ɗalibin ilmi. Ka kaulihi subhanahu wa ta'ala wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma. Ana fahimta? Eh? Wannan littafin ka zauna ka je kana karanta shi kai kadai ba za ka samu ilimi mai yawa, za ka samu ilimi mai ɗimbin yawa. Wakhfid janahaka liman ittaba'aka min almu'minina ay tawada'a lahum. Ana fahimtar malam? Wa qila ma'ana wad'il janahi huwa al-kaff an at-tayran. Aka ce sun kwantar da fikafikansu, wai a'a ba sa tashi. Wan nuzulu lizikri kama zakara fil hadith al-awwal illa nazalat alaihim as-sakinatu wa haffat bihim al-mala'ika. Wannan akhrajahu Muslim. Wa kama ruwiya an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kama inda aka rawaito daga Abu Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mala'ikata yatufuna fi turqi yaltamisuna ahla dhikr, mala'ikuna kewayo hanyoyi suna neman masu zikiri. Fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah tanadaw, in suka ga mutane masu bauta ma Allah sai su kira su ce halummu ila hajatikum. Qala fayahuffunahum bi ajnihatihim ila as-sama'i ad-dunya. Wa qila ma'anahu bastul janahi wa farshuha li talibil ilmi litahmilahu 'alayha fayuballighahu haythu yaqsiduhu min al-biladi fi talab al-ilm. Wa qila ma'anahu al-ma'una, taimako, wa taysir as-sa'i lahu fi talabihi. Qawluhu wa inna as-samawati wal arda wal huta fil ma'i latad'u lahu. Qala ash-shaykh al-imam arada ahla as-samawati, wa inna as-samawati wal arda tad'una, ya ce ahla as-samawati, was'al al-qarya ay ahla al-qarya. Wadda an ta magana fama ji was'al al-qarya, mana majaz ne, ai isal ahli al-qarya. Ma lokacin shekaru 1970 ana ta fama waɗanda suka ce ba majaz a cikin Alkur'ani, was'al al-qarya, masu cewa akwai majaz ce ahli al-qarya, suka ce a al-qarya min taqarra idza kango ba a ce mata karya sai in akwai mutane a ciki. An fahimta? To shi yasa ba lalle sai ce was'al ahli al-qarya ba. Al-qarya ba a ce mata al-qarya sai da gine-gine da mutane a ciki. In gine-gine kaɗai ne sai a ce kango, ba za a ce abin nan ba ko? Lokacin matsaloli na da zafi sosai. Matsaloli na da zafi sosai. Shi saboda Sheikh Muhammad Lamini Shinkiti, Allah jikin shi da gafara, ya ce Man'u jawazil majaz, man'u jawazil majaz fil munazzal litta'abbud wal ya ce an hana cewa majaz ya halatta a cikin Alkur'ani. Malaman masara kuma suke wani malamin malaman da suka suna karantar da mu a lokacin kuma Sheikh Shankiti ya yi littafi ce Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an. Suka ce ba gashi ya ce Adwa'ul Bayan ba, aina daw, aina daw Adwa'ul Bayan? Yace majaz ne, majaz akwai majaz. An fahimta? Lokacin matsaloli suna da zafi, suna da zafi sosai. Was'al alqaryata ay ahl alqarya. Wa fi ba'd riwayat wa inna al'alima la yastaghfiru lahu man fi as-samawati wa man fi al-ardi wal hitanu fi jawfi al-ma'i. Wa qila inna Allaha alhama al-hitana wa ghayraha min anwa'i al-hayawan al-istighfar lil ulama'i لأنهم هم الذين بينوا الحكم فيما يحل منها ويحرم للناس، فأوصوا بالإحسان إليها ونفي الضرر عنها مجازاة لهم على حسن صنيعهم. Saboda aikin da suke suna karantawa suna ilmantarwa shine aka ce wayannan su yi musu haka. Qala shaykhu al-imam wa fadlu al-ilmi ala al-ibadati min haythu inna naf'a al-ilmi yata'adda ila kaffati al-khalqi wa fihi ihya'u ad-din wa huwa tilwa an-nubuwa. Yace bambanci tsakanin ilimi da ibada, shi ya ce ibada tasirin shi kanka yake kai kadai, ilimi kuwa yana tasiri kan wanda yayi da kuma wanda yake koya ma. Ma adda ila me maf'ulaini aula mimma yata'adda ila maf'ulin wahid. Mafhum? Ma ta'adda ila maf'ulaini aula mimma yata'adda ila maf'ulin wahid. In kana ibada kanka kadai ibadan kake fa'idantuwa, amma yana karatu ya karanta ilimi ya fa'idantu ya kari ilimi kuma ya ji ya karantar an fa'idantu, ana gyara ibadan da kai kake yin da ilimi ake gyarawa. Waru yana bi Umama da qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fadlul alimi ala al-abidi ka fadli ala adnakum. Fadlul alimi ala al-abidi, bambanci falala tsakanin malami da mai ibada ba ilimi, ka fadli ala adnakum, kaman falala manzo Allah ce, falala manzo Allah akan wanda yake mafi ƙarancin ku, mafi karanci a cikin ku. Wa ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa da ya ce faqihun wahidun ashaddu ala ash-shaytan min alf 'abidin. Qala da'ifun jiddan. Wa qawluhu faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafirin, yani min mirath an-nubuwah. Qala Ibn Abbas تدارس العلم ساعة من الليل خير من إحيائها. Eh, ka ɗauko littafi kana karatu tafsiri ko karatu alƙur'ani ko hadisi ko fiqh ko menene awa ɗaya lokaci kaɗan ya fi ka tsaya kana sallar nafila har gari ya waye. Da an ce inna faqihal wahid ashaddu ala shaytan min alf abidin, ko ba ce fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alf abidin. Me yasa faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alf abidin? Faqihi ɗaya mai tsantseni ya fi wahal da shaiɗan, shaiɗan ya fi tsoron shi da mutum dubu masu ibada ban san abin da suke yi ba. Saboda in kana sallah shi shaiɗan ya zo ya saka maka wasu wasi, sai ka ce assalamu alaikum, sai ka fara kuma. To mutum bai sani ba yake yi. Ba ga mata suna ba ga taba ganin inda mata ke sallah ba ne? Kun taba gani ko ba ku taba gani ba? Eh?
Mun sha gani.
An sha gani? To kada ka faɗi inda ka gani ɗin, ba a tambaye ka ba. Da an yi sai ga an sallame kuma sai a fara. To abin da shi ɗaya ke so kenan. Amma faqihi yana zuwa mishi shega, ai manzo Allah ya ce kaza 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 ga yadda za a gyara. To shedan abin da ya tsana kenan, abin da ke wahal da shedan kenan. Ka san yaya za ka gyara abin da ya zo ya bata maka. Eh. Aina wakafna?
وقال قتادة.
Wa fi riwayatin tazakaru lim wa qala Qatada: babun min al-ilmi yahfazuhu ar-rajulu li salahi nafsihi wa salahi man ba'dahu afdalu min ibadati hawlin. Ka koyi babi na ilimi yadda ka gyara addininka, ka gyara ma mutane, gyara ya fi ya zauna yana ta ibada a cikin jahilci. To abin da shaidan ke so kenan, sai zai sa mishi waswasi a ciki. Wa qala Thawri: laysa amalun ba'da al-fara'id afdala min talab al-ilmi. Bayan farillai, salloli da azumi da zakka da menene, ba abin da yafi neman ilimi, ilimin addini fa, ilimin addini fa. Wa anhu aidan: ma a'lamu al-yawma shay'an afdala min talab al-ilmi. Qila lahu: laysa lahum niyya. Yace to ai yanzu da yawa suna yi ne ba niyya. Qala: talabuhum lahu niyyatun. Yace ai neman ilimin shine niyya, yana tafiya zai zo yana gyarawa a hankali. Wa qala al-Hasan: man talaba al-ilma yuridu bihi ma inda Allah kana khayran lahu mimma tala'at alayhi ash-shamsu. Wa qala Ibn Wahab: kuntu inda Malik qa'idan as'aluhu. Yace na kasance wajen Imamu Malik radiyallahu anhu, ina zaune wajen shi ina tambayan shi ilimi. Fara'ani ajma'u kutubi li aquma. Sai Imam Malik ya ga na fara tattara littafai na zan tashi, kamar na gama kenan. Qala Malikun: aina turidu? Sai Imam Malik ya ce ina zaka? Qala: qultu ubadiru ila salah. Yace ina gaggawa ne in ji sallah. Qala: laysa hadha alladhi anta fihi duna ma tadhhabu ilayhi idha sahha fihi an-niyya aw ma ashbaha zalika. Wanda da kake ba kasa yake ba da inda kake son ka tafi ɗin nan, in dai kana da kyakkyawan niyya zuwa sallan din bai fi wannan ba. Aw ma ashbaha zalika. Wa qala Zuhri: ma ubida Allah bi mithli al-fiqh. Ba a taɓa bauta wa Allah da abin da yafi ba kaman fiqh. Ana ibada akan sanin addini, ba akan jahilci ba. An fahimta? Wa qala Sufyan ath-Thawri: ma a'lamu amalan afdala min talab al-ilmi wa hifdhihi liman arada Allah bihi, ga wanda ya nufi Allah. Wa qala Sufyan fi tafsir al-jama'a: law anna faqihan ala ra's jabalin lakana huwa al-jama'a. Yace tusuwa ne jama'a? Yace malamin fikihu ɗaya in shi kadai zai zamo kan dutse ya zamo jama'a, saboda ya san abin da yake ciki, ya san abin da shedan Iblis bi shedan yana shakka, yana tsoron shi. Wa qala al-Hasan ibn Salih: inna an-nasa yahtajuna ila hadha fi dinihim kama yahtajuna ila at-ta'ami wash-sharabi fi dunyahum. Mutane na son ilimin fikihu a cikin addinin su kamar yadda mutane ke bukatan abinci a cikin rayuwarsu. Qala Mutarrif ibn Abdullah ibn Shakhir: hazzun min ilmin ahabbu ilayya min hazzin min ibada. Wa qala ash-Shafi'i: talab al-ilmi afdalu min salati an-nafila. Wa fi al-hadith istihbab ar-rihlati fi talab al-ilmi. Wa dhahaba Musa sallallahu alaihi wasallam ila al-Hadri. Yace wannan hadisin da ya ce na taso daga Madinan manzo Allah na zo wajenka, in ji hadisi ɗaya, ya ce ana kwadaita mutane su tashi zuwa neman ilimi. Fa qala: hal attabi'uka la an tu'allimani mimma ullimta rushda? Wa rahala Jabir ibn Abdullah masirata shahrin ila Abdullah bin Unais fi hadithin wahidin. Jabir ibn Abdullah tashi tafiyan wata ɗaya wajen Abdullah bin Unais fi hadisin wahidin, hadisi ɗaya yake so aka ce kuma shi Abdullahi bin Unais ina yake, yana waje kaza. Ya tashi ya shirya abinci da mai kama hanya ya je ya tambaye shi, yana faɗa masa ya kama hanya kuma ya dawo. Ka sauka mana ga abin da na zo nema kenan na samu hadisin manzon Allah. Shine yanzu hadisin manzon Allah ya zama ga gane kowa, qala Rasulullah, qala Rasulullah, hadisi ana ta kowa malam, kowa ya zama malamin hadisi. Qala al-Bukhari: al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Imam al-Bukhari ce ilimi kafin magana da aiki. Li qaulillahi ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki ya ce fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Fabada bil ilmi. Mahallu shahid shine fa'lam, abin da yake ce la ilaha illa Allah, ya ce fa'lam ka sani, sai fara da me? Annahu la ilaha illa Allah, sannan ce wastaghfir li dhanbik.
Fastaghfir li dhanbik ko fabada bil ilmi, shi fara da ilimi, shi yasa ilimi ba ƙaramin abu ba ne ba ko. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا أبو القاسم إبراهيم ابن محمد بن علي ابن الشاه قال حدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله ابن محمد النيسابوري حفيد العباس بن حمزة قال حدثنا جدي العباس بن حمزة قال حدثنا محمد بن مهاجر قال حدثنا أبو معاوية وعبد الله بن نمير وأبو أسامة قالوا حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يبتغي فيه علما، duk wanda ya shiga hanya zuwa neman ilimi, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljannati. Lokaci ya cika?
Na'am, kammala waqt.
To sati mai zuwa aka ce za a yi siyasa, to shi yasa kowa kuma yana da ƙauyen shi da za shi yayi, sai a huta Asabar Lahadi, shi satin sama sai a yi karatu. Saboda in aka ce za a yi karatu, wayansu ba za su samu zuwa ƙauyen su su yi siyasa ba ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.